Tun a tsawon lokaci da dama gwamnatoci na yin iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun tallafa wa matasa domin su zama masu dogaro da kawunansu ta hanyar bijiro da shirye-shirye da tsare-tsare daban-daban. Sana'ar jari bola wata nau'in sana'a ce da aka daɗe ana yin ta a ƙasar nan, musamman ma nan jihar Kano da ta Legas, a matsayin hanyar samun kuɗin shiga. A lokutan baya akan ga wasu mutanen kan ƙyamaci masu irin wannan sana'a, wanda hakan kan kashe gwiwar wasu masu sha'awar wannan hanya ta neman halak wajen shiga wannan harka ta neman arziki. Malam Umar Usman wani matashi ne haifaffen unguwar Tudun Murtala da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, ya ce ya shiga sana'ar mayar da bola dukiya tun shekaru 10 da suka gabata. Matashin wanda ke gudanar da wannan sana'ar a unguwar Dakata ya ce tun lokacin da ya taso ya tarar mafiya yawan matasan unguwarsu suna gudanar da wannan sana'a, don haka ya samu ƙarfin gwiwar tsunduma cikinta ka'in da na'in. Ya ce harkarsa na ci gaba da gudana yadda ya kamata sakamakon haɗin kai da goyon baya da ya samu daga wajen dagacin unguwar ta Dakata da kuma ƙungiyar haɗakar matasa da dattawa ta unguwar.
To dama ni na taso na tadda area mu masu yi ne suna ta yin irin sana'ar, ni ma kuma ta burge ni na shiga. To ina ɗan ƙarami na ina zuwa makaranta, kuma in je dawo ina zuwa sana'a ta ina yi, har Allah ya sa kuma na kawo irin wannan lokacin ma ina yawo da buhu, kuma na zo har Allah ya sa kuma na kafa sikeli ni ma.
Malam Umar Usman ya yi kira ga gwamnati a kowane mataki da bijiro da hanyoyin tallafawa masu ƙananan sana'o'i irinsa da kuɗi ko kayan aiki da nufin mayar da su zama masu dogaro da kawunansu tare da nisantar da su daga aikata ayyukan laifi.
Ina kiranta da ta zo da taimaka mana, tunda ta hanyar mu ta wannan taimakawar yawanci matasa da yawa ma za su samu aikin yi ta fannin mu, kuma kowa mutane irin mu ƙananan yara matasa za su ƙaru da mu. Duk irin abubuwan da ake yi na rigima da sauransu duk za su rarragu, tunda wani rahin yin aikin yin ne yake janyo rigima a unguwa, ko kuma ma ɗauke-ɗauke, ko kuma dai abu dai haka mara kyau.
Matashin mai neman na kansa ya ci gaba da bayyana wa sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida cewa a yanzu shi ma akwai wasu ƙarin matasan da ke neman halak ɗinsu a ƙarƙashinsa. Daga nan sai ya ce babban burinsa shine ya zama ya kafa wata babbar masana'anta wacce zai ci gaba da siyan irin waɗannan kaya tare da sarrafa su, wanda hakan kuma zai sake ba shi damar ɗaukar matasa masu tarin yawa aiki da nufin yi musu tsakani da zaman kashe wando.
A kamar da kuke gani, wannan wani yanki ne da ke ainihin unguwar Bompai da ke unguwar Dakata, yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda matasa masu ƙananan shekaru suka guje wa dukkanin wasu ayyuka na asha na zamani domin ƙoƙarin dogaro da kawunan su wajen ganin cewa sun sarrafa bola ta zama dukiya kamar yadda zamani ya zo da shi a daidai a wannan lokaci, inda suke ƙoƙari wajen ganin cewa sun tallafa rayuwarsu da ta sauran 'ya'yansu. Da fatan sauran matasa za su yi koyi da irin waɗannan matasa masu sana'o'i kuma gwamnati za ta shigo a kowane matakai da ƙungiyoyi masu zaman kansu domin ganin cewa an tallafa waɗannan yara matasa, an ƙarfafe su wajen ganin cewa sun gudanar da waɗannan sana'o'insu. Daga unguwar Bompai a Dakata da ke Nasarawa, Nura Ahmad Dakata,